Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa a Amurka, JD Vance ya amince da takarar mataimakin shugaban ƙasar a gagarumin taron jam'iyyar Republican. Amurka ta ce an ƙara wa'adin tsagaita wuta domin kai kayan agaji a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A Najeriya, masana siyasa sun fara tofa albarkacin bakin su kan matakin Majalisar Dattijan ƙasar na ɗaukar mataki kan duk wanda ya soki lamirin gwamnati.
Cikin jam'iyya da akan samu bambancin ra'ayi, bambance-bambance a cikin jam'iyyar Labour ta Ingila shi ya sa ake ta samun canjin shugabannin jam'iyyar. Balle ma APC gamin gambiza ce.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne ke kokawa kan halin matsin rayuwa da suke fuskanta.
Abin da yake bani mamaki a yau, matsalar da akwai yau, kake iya sayan abu $100, gobe in ka dawo sai a ce ma ya kai 140 ko 160.
To madalla, ma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Mutumin da Donald Trump ya zaɓa domin ya zame masa mataimakin shugaban ƙasa, JD Vance, ya amince da takarar mataimakin shugaban ƙasar Amurka a gagarumin taron jam'iyyar Republican.
And so tonight, Mr. Chairman, I officially accept your nomination to be Vice President of the United States of America.
Ya ce, "To a daren nan gani tsaye a gaban ka jagora, ina mai shaida maka na amince da takarar da ka tsayar da ni a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Amurka." JD Vance ya gabatar da jawabi inda ya soki jam'iyyar shugaba Biden da cin hanci da rashawa kan sayar da kamfanonin ƙasar na biliyoyin daloli tare da ba da ayyukan ma'aikatan Amurka ga ƙasar Mexico da China. Ya ce Donald Trump dai zai yi tsayin daka wajen tallafawa masana'antun cikin gida tare da ceto ƙasar daga halin ƙangi da take ciki. Kafofin yada labaran Amurka sun ba da rahoton cewa manyan jagororin jam'iyyar Democrat sun buƙaci shugaba Biden da ya janye daga takarar shugaban ƙasar da yake a karo na biyu, saboda fargabar da suke da ita na cewa jam'iyyar su ka iya rasa rinjaye a dukkan majalisun ƙasar. Tsohuwar kakakin majalisar Nancy Pelosi da shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Hakeem Jeffries sun ce sun tattauna da shugaban ƙasar a cikin kwanakin nan.
Faltering performance in last month's presidential debate raised questions about the
Wakilin BBC kenan yake cewa rashin nuna karsashi da taɓuka abin kirki a muhawarar 'yan takara ya sanya ana shakku kan cancantar Biden ɗin. Yanzu haka dai shugaba Biden ya kamu da cutar corona. Wani alkali a New York ya zargi tsohon lauya kuma mai ba Donald Trump shawara Rudy Giuliani kan zuwa babban taron jam'iyyar Republican yayin da yake kaucewa biyan bashin da ake bin sa. Alkalin Sean Lane ya ce bai san abin da zai yi ba nan gaba saboda rashin ba da haɗin kan Mr. Giuliani ga kotun. Mr. Giuliani dai ya shigar da buƙatar tallafin bayan da aka umarce shi da ya biya wasu ma'aikatan zaɓe dalar Amurka kusan miliyan 150 saboda ɓata masu suna da ya yi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan jam'iyyar Republican a Majalisar Dokokin Amurka da suka halarci taron da hukumar binciken manyan laifuka da hukumar tabbatar da tsaron shugaban ƙasa suka yi kan yunkurin halaka tsohon shugaban ƙasa Donald Trump sun bayyana taron da mara amfani. Daraktan hukumar Kimberly Cheatle ta amince da ba da bayani da shaidu a gaban kwamitin majalisar a ranar Litinin. Kakakin majalisar Mike Johnson ya yi kira ga Cheatle ta yi murabus.
Multiple investigations into what went wrong are continuing, and of course, there are demands for more and more.
Wakiliyar BBC ta ce ana ci gaba da bincike kashi-kashi kan lamarin yayin da 'yan Republican ɗin ke buƙatar amsoshi kan yadda abin ya faru. Amurka ta ce an ƙara wa'adin tsagaita wuta domin kai kayan agaji a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Kwana 15 ne aka ƙara, wato daga yanzu zuwa farkon watan Agusta. Fadar White House ta yi maraba da matakin sakamakon yadda ƙungiyoyin agaji a ƙasar ke bayyana halin da ake ciki da mafi muni, da kuma fargabar cewa rikicin ka iya bazuwa zuwa ƙasashe makwabta. Ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ruwan da ke tallafa mawa sun ƙaddamar da hare-hare a arewacin lardin Kivu ta shekaru 2 da suka gabata, inda suka anshe iko da wasu yankuna tare da raba kusan mutum miliyan 3 da muhallansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su.
Mutumin da Donald Trump ya zaɓa domin ya zame masa mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen Amurka da za a yi watan Nuwamba, J.D. Vance, ya gabatar da jawabi a babban taron jam'iyyar su ta Republican, inda ya yi ta koɗa Mr. Trump kuma ya bayyana shi a matsayin mai ceton Amurka da ta zama cikin wani hali na ƙaƙa-ni-kayi. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Dan majalisar dattawan na Ohio, J.D. Vance, wanda ya gabatar da jawabi na karɓar mukamin abokin takarar ta Donald Trump, ya yi fitarsa ta ƙasa ta farko kenan a rana ta uku ta babban taron jam'iyyar tasu ta Republican da ke gudana a Milwaukee. Mr. Vance ya kwarzanta Trump tare da bayyana shi a matsayin wanda ya kasance shugaban Amurka a baya kuma shugaba na gaba. Vance ya kuma caccaki shugaba Biden da waɗanda ya kira gurɓatattun ƙusoshi da ya ce sun lalata Amurka ta hanyar cefanar da ita ga manyan kamfanonin duniya tare da mayar da guraben ayyuka ga China da Mexico. Ya ce shugabancin Trump zai tallafa a kamfanonin Amurka da kirkiro sabbin ayyuka da inganta albashi tare da gudanar da mulki ga ma'aikaci, amma ba kasuwar hannun jari ta New York ba. Mr. Vance ya bayyana amincewarsa da zaɓin da aka yi masa na zama mataimakin ɗan takara.
And so tonight, Mr. Chairman, I stand here humble.
Ya ce, "To a daren nan, ya shugaba, ina tsaye a nan cikin girmamawa kuma ina cike da farin ciki da godiya da cewa na karɓi zaɓin da aka yi min na kasancewa mataimakin shugaban Amurka."
Your nomination to be Vice President of the United States of America.
Vance mai shekara 39 da ke zaman ƙaramin sanata ya kasance mutum na farko da aka haifa a tsakanin farko-farkon shekarun 1980 zuwa ƙarshe-ƙarshen 1990 da ya samu tikitin takara a babbar jam'iyya, wanda hakan ya sa ya kasance matashi mai wannan matsayi, saɓanin Trump mai shekara 78 da kuma shugaba Biden mai 81. A matsayinsa na mataimakin Trump, Mr. Vance ya kasance kenan zaɓin farko na zaɓin jam'iyyarsa na shugaban ƙasa a 2028 idan rai ya kai. To amma duk da haka baƙo ne a fagen siyasa ga yawancin Amurkawa da kuma galibin 'yan jam'iyyarsa ta Republican. Dan tsohon shugaban ƙasar wato Donald Trump Jr. ya kasance aboki na kud da kud ga Mr. Vance.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda ake ci gaba da jimamin mutuwar yara 22 a Jos, babban birnin jihar Filato, waɗanda suka rasu sakamakon rugujewar ginin makaranta. Yara sama da 130 ne suka jikkata, har yanzu dai ba a san dalilin faruwar lamarin ba, sai dai ana ci gaba da bincike. Gwamnatin jihar ta shawarci dukkan sauran makarantu da ke da matsala da gine-ginensu da su rufe nan take. Wakilin BBC Chris Nwoko ya ziyarci Jos ɗin ya kuma tattauna da iyalan ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, Chidera mai shekara 16, ga kuma Abdu Halilu da fassarar rahotonsa.
It's too bitter. It's too bitter to me and my family.
Lamarin babu daɗi, babu daɗi ko kaɗan, gare ni da kuma iyalaina.
Chike Onobo na zaune a kan kujera a bakin ƙofar gidan shi a garin Jos na jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya. Ya nuna mini foton ɗan shi Chidera a lokacin da yake ƙaramin yaro. Na tambaye shi, Chidera na da shekara nawa ne a lokacin da aka yi wannan foto?
Yes, like now, this is the graduation.
Wannan hoton an yi shi ne lokacin da ya kammala makaranta.
Chidera na da shekaru 16 a lokacin da ya rasa ranshi a cikin mawuyacin hali na rugujewar gini a makarantarsu Saint Academic a garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Gina mai hawa biyu na ɗauke da ɗaruruwan ɗalibai da ke karatu a ciki. Ginar ta ruguje ne a lokacin da suke ɗaukar darasu da safe. Chidera na ɗaya daga cikin yara ɗalibai 22 da suka rasa rayukansu. Aƙalla wasu ɗaliban 132 sun samu raunuka. Mahaifiyar Chidera, Blessing Onobo, na tuni da lokaci na farko da ta samu wannan mugun labari na rugujewar ginar.
My younger brother called. Now, did I hear that my children's school collapsed? I even ran out like a mad woman when I reached it.
Ƙaramin ƙanina ya kira ni yana cewa ko na samu labarin makarantar da yarana suke karatu ta ruguje.
I was crying, praying. I said, "Please, let them bring them out." I was there, they were bringing the ones that are dead, the ones that are alive.
Na fita a guje kamar matar da ta samu taɓin hankali.
Many students, they didn't bring them out.
Lokacin da na je wurin sai na tabbatar da gaskiyar abin da ya faru. Ina kuka, ina addu'a ga Allah da ya maido da rayuwar ɗana, da ya maido da rayuwar waɗanda suka mutu su kasance a raye.
After some hours,
Ɗalibai da dama ba su fito da ɗana ba.
Blessing ta ce ta yi jira sa'o'i da dama domin ta ga ɗanta ya fito da rai a lokacin da 'yan sa-kai ke aiki tuƙuru wajen nema a ƙarƙashin kankare, sai dai kuma suna bayar da bayanai marasa daɗi.
They now brought him out lifeless.
Bayan sa'o'i sai aka tono shi ba shi da rai. A lokacin da na je asibiti, sun sanar da cewa yana ɗakin aje gawa. Na je ɗakin ajiye gawar, na gan shi a mace.
Gwamnatin jihar ta Plateau ta sanar da cewa ana gudanar da bincike na keke da keke, ta kuma sanar da cewa ginar makarantar ba ta da inganci, kuma makarantar an gina ta ne a wurin da ba shi da nagarta kusa da gabar kogi. To sai dai bata tabbatar da abin da ya haddasa rugujewar ginar ba. Yar uwar Chidera, Shisum, na a cikin aji a wannan rana da ginar ta ruguje.
We came to school. We finished assembly. I and my brother went to our classes.
Mun zo makaranta, mun je taron haɗaka na azuzuwa, ni da ɗan uwana, mun ƙare karatu. Kimanin minti 5 sai gini ya faɗi. Malama na cikin ajinmu na koyarwa, sai ta fita waje. Sai kuma ɗaya daga cikin ajinmu ya kira ya tambaye ta, da ta ga bango ya tsage a cikin ajinmu, sai ta ce duk wanda ke baya su dawo gaba. Wani da yake baya ya jawo kujera kenan sai ginin ya faɗi. Ina kallo a lokacin da ginin ke faɗuwa sai na shiga ƙarƙashin kujerata, wannan shine taimake ni.
A Najeriya sau tari an samu rushewar gine-gine a 'yan shekarun nan. Masu sa ido na sanar da cewa wannan na da alaƙa ne da rashin aiki na gari da amfani da kayayyakin da ba su da inganci da kuma cin hanci. To sai dai gwamnatin Plateau ta ba da sammaci da dukkan makarantun da aka gina irin waɗannan wurare da su rufe ba tare da ɓata lokaci ba, domin tabbatar da cewa irin wannan barna ba ta sake faruwa ba har abadan abada.
A gaida Abdu Halilu da fassarar rahoton Chris Nwoko. To har yanzu dai muna Najeriya, inda yanzu haka akwai alamun rashin jituwa da kuma zaman 'yan marna a tsakanin waɗansu 'yan majalisar dattijan ƙasar, sakamakon cire mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammad Ali Ndume. Bayanai sun nuna cewa sanatoci daga arewacin Najeriya sun soma wani yunkuri na haɗa kansu waje guda, ganin cewa duk wanda ya soki gwamnatin Tinubu ana sa kafa a shure shi. A baya ma an dakatar da Sanata Abdul Ningi daga zauren majalisar sakamakon zargin cewa an yi cushe a kasafin kuɗin ƙasar, zargin da majalisar ta musanta. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Ma'abota shafukan sada zumunta sun yi ta tafka zazzafar muhawara a tsakaninsu sakamakon zargin da suka yi cewa majalisar dokokin ƙasar na cikin aljihun ɓangaren zartarwar ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Matasa da dama sun soki irin yadda ba zato ba tsammani aka cire Sanata Muhammad Ali Ndume daga mukaminsa na mai tsawatarwa saboda kalaman da ya yi kan tsadar rayuwa da gwamnatin APC ta ce bata ji daɗin su ba. Abin da waɗansu ke cewa gwamnatin APC ba ta iya jurewa suka, duk da cewa da dama a cikin 'yan ƙasar na ganin cewa ana gasa musu aya a hannu sakamakon tsadar rayuwa da ke ƙaruwa tun bayan hawan gwamnatin Tinubu, da kuma yadda aka cire tallafin mai ba tare da wani tanadi na rage wa 'yan ƙasar raɗaɗi ba. Dr. Abubakar Umar Kari malami ne a Jami'ar Abuja kuma masanin kimiyyar siyasa, ya bayyana min yadda yake kallon lamarin.
Ita demokuraɗiyya an kafa ta kan wasu ginshiƙai, ɗaya daga cikinsu kuma shine 'yancin faɗin ra'ayi. Asali ma abin da yake bambanta mulkin soja da mulkin mallaka da sauran mulki da demokuraɗiyya shine ƙarƙashin tafarkin demokuraɗiyya akan sakarwa kowa mara ya faɗi ra'ayinsa. To saboda haka idan Muhammadu Ali Ndume, wanda hamshakin ɗan siyasa ne kuma mai riƙe da babban mukami, ya faɗi ra'ayi ya kuma rasa mukaminsa a majalisa, to wannan ya zama naƙasu ga tafarkin demokuraɗiyya.
Dr. Kari ya ƙara da cewa abin da Sanata Ali Ndume ya yi ba baƙo ba ne a siyasa.
Kuma irin haka yana faruwa a cikin jam'iyya da akan samu bambancin ra'ayi. A cikin jam'iyyar Republican ta Amurka, alal misali, lokacin Donald Trump yake mulki, akwai 'yan jam'iyyarsa wanda suke sukansa ƙwarai da gaske, kusan ma fiye da 'yan Democrat, 'yan adawa. Sa'an nan bambance-bambance a cikin jam'iyyar Labour ta Ingila shi ya sa ake ta samun canjin shugabannin jam'iyyar. Wato akwai masu tsoron ra'ayi, akwai masu matsakaicin ra'ayi, akwai masu ra'ayin mazan jiya, duka a cikin jam'iyya ɗaya. Balle ma APC wanda kowa san cewa gamin gambiza ce.
Ko a cikin watan Maris sai da Majalisar Dattijan Najeriya ta dakatar da Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi na watanni 3 sakamakon hirarsa da ya yi da BBC Hausa, inda ya zargin cewa an cusa maƙudan kuɗaɗe a cikin kasafin kuɗin ƙasar ba tare da an fayyace irin ayyukan da za a yi da su ba.
Ko da yake majalisar ta musanta wannan babban zargi, amma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun nuna cewa akwai alamar tambaya akan yadda ake aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar. Tun bayan hawan Bola Ahmed Tinubu kan karagar mulki a shekarar 2023, tattalin arzikin Najeriya ya kamu da masassara, inda hauhawar farashin kayayyaki ke addabar al'ummar ƙasar, wanda galibinsu suke yin wayyo Allah rana zafi inuwa ƙuna. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To dangane da wannan batun ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A cikin wannan mako Majalisar Dattijan Najeriya ta ƙwace mukamin Sanata Ali Ndume na mai tsawatarwa tare da rage masa girma saboda wasu kalamai da ya yi kan gwamnati da bai yi wa jam'iyyarsa daɗi ba. Wannan ba shi ba ne karon farko da ake ɗaukan irin wannan mataki ko makamancinsa kan ɗan majalisa saboda wani furici da ake ganin ko zargin rashin dacewa. Me hakan yake nufi ga 'yancin cin gashin kan Majalisar Dokokin Najeriya? Me hakan ke nufi ga ayyukan sa ido da ya kamata a ce Majalisar Dokokin ta riƙa yi wa ɓangaren zartarwa? Ina makomar 'yancin faɗin albarkacin baki a dimokuraɗiyyar Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin da zai zo maku gobe da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da saƙonku a shafukanmu na sada zumunta. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 6 saura 14 agogon GMT da Ghana. Rabi'a ta kabarin ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda wasu jihohi ke gaggawar yin zaɓen ƙananan hukumomi. To madalla, yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar ne suke kokawa kan tsadar rayuwa da ƙasar ke fuskanta. Farashin kayan abinci ya yi tashin gauron zabo, 'yan ƙasar dai sun yi kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta shiga cikin lamarin domin sama musu sauƙi. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tashin gwabran zabo na farashin kayayyakin masarufi tare da rashin tsaro ne batutuwan da suka fi ɗaukar hankalin 'yan ƙasar. A kasuwanni, ofisoshi, shaguna, wuraren hira, hatta a shafukan sada zumunta na zamani, ko ina ba abin da ake ji sai tsadar rayuwa da tashin farashin kayayyakin abinci da aka saba yana kan harshen kowa. Farashin hatsi yana ci gaba da hauhawa a cikin ƙasa kamar farashin sauran kayayyaki, in ji wata ƙididdiga ta farashin kayan abinci a mataki na ƙasa ya nuna, abin da 'yan ƙasar ke cewa lamarin ya kai masu intaha.
A yau komi na da tsada, babu abin da yake tabuwa. Tunda duk wani abu wanda ka sani yana dala 20, to a yanzu ba kana sayan shi dala 60 ko dala 50. Abin da yake bani mamaki a yau, matsalar da akwai yau kake iya sayan abu dala 100, gobe in ka dawo sai a ce ma ya kai 140 ko 160. Ai in dai ka ji mutane suna kukan rayuwa ta yi tsada, to kuɗi ne babu, saboda in akwai kuɗi ai ba ka shin tsadar rayuwa.
Yau buhun shinkafa mai kilogram 25, da dai kowa san da ana saida shi jikka 11, cikin ya yi tsada ne jikka 12. Yau buhu ya kai har jikka 18, ƙaramin kenan, akwai har jikka 20, 20 da wani abu. Kenan za a iya cewa ga mai ƙaramin ƙarfi, musamman waɗanda ke da iyali a cikin gidajensu, kaga idan suka sayi irin wannan buhun da wuya ya musu sati 2 ko kuma sati 3. Kenan al'amari ne za a iya cewa rayuwa ta yi tsada.
A yau, bisa la'akari da halin da ake ciki, ana ta ƙara tada murya kan cewa gwamnati ta yi wani abu. Akwai yiwuwar ɗaukar matakai da dama, ciki har da tallafi kan kayan abinci da ƙasa za ta iya bayarwa, ta yadda 'yan ƙasa za su iya ba da gudunmawa sosai a kokowar da suke ta kishin ƙasa. Gwamnati na iya rage wasu haraje-haraje waɗanda ke tasiri sosai ga farashin waɗannan kayayyakin abinci. 'Yan ƙasar sun yi fatan ganin gwamnatin ta ɗauki lamarin ga hannunta don ganin an samu sauƙi.
Yanzu tsananin ma tsadar rayuwa ka gani wai yanzu example ɗin shinkafa da ake saida yanzu abin ya zama ma jidali. Sai da shinkafa jidali ne yanzu. Sai in ce in baka da ƙarfi ma baka samu. Tun da munan kotan mu wanga sitinin namu na nan komin tura fi sabilillahi kullum ko shi da an kai kowa ga abin da ya faru fi sabilillahi. Kuɗin ka ma ga tsadar rayuwa kuma da kuɗin ka in ka zo baka samu. To shine muke so muna fatan Allah ya kama mu gwamnati. Tunda wanga abun duk abin inda ƙasar ta shiga aikin gwamnati ne wa.
Tayan nan ne ba dan Nijar kadai ba ne, tayan nan duk duniya na abincin da ya yi tsada. Don kai duk abin da ya zo mutane zan karɓe su da hannu biyu. Kuma insha Allah hujja zai.
Yanayin halin da ƙasar ta tsinci kanta ciki yana tasiri sosai ga ayyukan yau da kullum na 'yan kasuwa, masu fitar da kayayyaki da masu shigo da su. Rikicin diflomasiya tsakanin Benin da Nijar ya yi illa ga tattalin arzikin ƙasar, wanda haifar da ƙarin tsadar rayuwar. Sai dai ko baya ga tsadar kayayyaki, wata matsala ta daban ita ce ta ƙarancin abinci da ma rashin kuɗaɗen shiga ga al'umma. Mutane masu rauni da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu sakamakon rikice-rikice da rashin tsaro a yankunan Tillabéri, arewa maso yammacin Tawa, Difa da kuma kudu maso yammacin Maraɗi ne wannan matsala ta ƙarancin abinci ta shafa. Yayin da taɓarɓarewar kasuwa, tsadar abinci da ambaliyar ruwa ke ƙara takaita hanyoyin samun abincin da kuɗaɗen shiga.
A gaida Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. To daga batun tsadar rayuwa a jamhuriyar Nijar sai kuma na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Kamaru, inda hukumomin lafiya a ƙasar suka ce ana samun ƙaruwar matasa masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyin. Yawancin matasan 'yan shekara 19 ne zuwa 32, kuma kashi 68 cikin 100 ɗalibai ne. Ministan lafiyar ƙasar ne ya bayyana haka a yayin gabatar da tsare-tsaren shawo kan matsalar cikin shekara 6 masu zuwa. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Adadin matasa da ke buƙatar ɗauki sakamakon kayan sa mayen da suke amfani da su ya cilla. A cikin larduna uku na Kamaru masu fama da rashin tsaro, akwai lardin Arewa Mai Nisa, inda ƙungiyar Boko Haram ta yi kaka gida, ga kuma larduna biyu na yankin renon Ingila, inda masu tada ƙayar baya da ke yunƙurin ɓallewa su kafa ƙasarsu ta Ambazoniya ke karawa da jami'an tsaro na gwamnati. Saboda haka kashi 80 na waɗanda suke amfani da kayan sa maye suna zaune ne a manyan birane, a faɗin hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Shi kuma Dr. Abel Messina, shugaban ɗaya daga cikin cibiyoyi 19 masu yaƙi da shan kayan da suke sa maye, na cewa duk wani wanda ya saba yin mu'amala da kayan sa maye, da zarar sun ɗauke shi, suna ba shi kula, yana dinga yi musu barazana ainun. Saboda haka wani lokacin she sun ɗaure shi da sarƙa kafin a fara ba shi magani, kuma ya kamata kullum ana lura da shi ko ya ɗauki dukkanin magungunan shi, musamman ma wanda zai karya ƙarfin ganye ko kuma ƙwayar da yake sha ko hoɗa da suka dabaibaye mishi ƙwaƙwalwa wadda ke buƙatar da a tsarkake ta. A bara dai cibiyoyin yaƙi da shan kayan da suke sa maye sun samu karɓar matasa 2,057 da suke cikin wannan halin. Daga cikin wannan adadin kuma sabbin shiga layi 1,125, kamar yadda ma'aikatar kula da kiwon lafiya ta tabbatar. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Hukumar yaƙi da almundahana da saɓa ƙa'idoji ta ICPC a Najeriya ta ce tana ƙara zage damtse wajen ganin ta bankaɗo cin zarafi na lalata, ba wai kawai a jami'o'i ba da manyan makarantun ƙasar, har ma a makarantun sakandare da na firamare.
Domin yawancin waɗanda suke waɗannan abubuwa shugabanni ne a ma'aikatan gwamnati, shugabanni ne a makarantu na gaba da sakandare da sakandare ma har da ma misali makarantun primary school inda ake cin zarafin wato mata. So a nan ne muke amfani da wannan dokar cewa duk wanda ya yi amfani da damarsa ko ofishinsa ko mukaminsa domin ya ci zarafin wata, so muna da dama mu bincike shi sannan mu gurfanar da shi a gaban kotu.
Sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. A Najeriya akalla jihohi 13 sun sa ranar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke a ranar Alhamis da ta gabata, wanda ya haramta miƙa kasan kuɗi daga aljihun gwamnatin tarayya ga ƙananan hukumomin da ba a gudanar da zaɓen shugabanninsu ba. Ana dai ganin hukuncin kotun ne ya sa jihohin fara shirye-shiryen gudanar da zaɓen. Har wasu ma sun sa ranakun da za su gudanar da wannan zaɓe, sai dai a jihar irin ta Kebbi hukumar zaɓenta ta ce ba haka ba ne ba. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bisa ga dukkan alamu, hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke wanda ya ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu yanzu haka ya zaburar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihohi fiye da 10 irin su Bauchi da Benue da Kaduna da Kebbi da Katsina da Kogi da Jigawa da dai sauransu.
Hasali ma dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kaduna ta fitar da jadawalin zaɓen wanda ya nuna cewa a ranar 19 ga watan Oktoba mai zuwa ne za a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihar. Ita ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kebbi ta shirya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin a ƙarshen watan gobe na Agusta. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin shugabanta, Honorable Aliyu Muhammad Mera.
Mun kira stakeholder tare da duk other party.
Masu ruwa da tsaki da kuma sauran jam'iyyu.
Dukkan su mun zamna da su, tare da su muka shawara, muka sa ranar da za a yi zaɓen August 31st.
Wato 31 ga watan Agusta.
Eh.
Shin waɗanne shirye-shirye kuka yi kenan?
Dukkan shirye-shiryen da ake cewa ma'aikatar zaɓe ta yi, mu mun riga mun yi shi. Kamar abubuwan da za a yi zaɓe da kayayyakin aikin zaɓe. Sannan da gwargwado wayar da kan da za a wa jama'a don su san da cewa gaskiya ne za a yi zaɓen. Kuma mun nemi jami'an tsaro da cewa su taimaka mana don a tabbatar da zaɓen ga ya tabbata an yi shi lafiya.
Wani zai ga cewar kila kun sa wannan ranar zaɓe ne saboda ganin hukuncin da kotun koli ta yanke na ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai.
Ai bai yiwuwa lokacin da kotu ta yanke hukunci a ce ai za a yi zaɓe kuma August, saboda dole akwai notice da za a ba su a waɗannan, kuma dole sai sun cika. Domin muka ce ga wannan lokaci na ai da yanzu notice mu bai yiwuwa ai zaɓe cikin wanga lokaci. Mu mun riga da ma mun shirya kafin a yi wannan, ya dai zo ne daidai da lokacin da mu ma mun shirya za mu yi zaɓe.
To wane tabbaci za ka bayar cewar za ku yi zaɓen nan bisa yadda ya dace ba tare da an yi tuwo na mai na ba, ganin cewa wannan zaɓe ya zo ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin an girka ƙananan hukumomi bisa tsarin cin gashin kai?
Mu mun saba zaɓe, da wuya ka ga jihar da wata fati ka ci in ba fatin gwamnati ba irin jihar mu ta Kebbi. Mun yi zaɓe, kansuloli da yawa na wasu fati sun ci kuma an tabbatar musu sun ci. Ina tabbatar maka lokacin da mun kai wani zaɓe akwai fati chairman na jiha gaba ɗaya ward ɗitai kuma ƙauna ta ta hito takara kuma bata ci ba, mun ka tabbatar da bata ci ba, an ka ba wanda ya ci zaɓe. Ni kuma local government ɗita akwai ward ɗin da cikin garin da nake wani ya ci ba cikin fatin gwamnati ba, kuma an ka tabbatar mai da cewa ya ci. Don haka wanda duk ya ci za mu ba shi hakkinsa kamar yadda mun ka saba.
Zaben shugabannin ƙananan hukumomin da ke tafe a jihohi dai ana ganin tamkar wani zakaran gwajin dafi ne na gina harsashin tabbatar da 'yancin cin gashin kai a matakin ƙananan hukumomin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Babban jami'in Newcastle United Darren Eales ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin ci gaba da aiki da coach Eddie Howe. Howe yana daga cikin waɗanda ake alakanta zai karɓi jan ragamar tawagar Ingila domin mai gurbin Gareth Southgate. Newcastle ta ce za ta yi watsi da duk wani yunkurin tattauna da kocin da hukumar ƙwallon kafar Ingila ke son yi. Cikin waɗanda ake alakantawa da aikin hada Graham Potter da kuma Mauricio Pochettino. Kyaftin ɗin Real Madrid Luka Modric ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka dai domin ci gaba da wasa da ƙungiyar kaka ta 13. Modric, wanda zai cika shekara 39 a watan Satumba, ya lashe kofuna da yawa a Real Madrid har da Champions League shida da La Liga huɗu tun bayan da ya koma Spaniya da taka leda daga Tottenham a 2012. Modric ya buga Croatia dukan wasa uku a cikin rukunin Euro 2024 wadda ta kasa kai bantinta wasannin. Manchester United ta kusan kammala ɗaukar mai tsaron bayan Lille Leny Yoro. Mai shekara 18 yana cikin matasa masu tsare baya da manyan ƙungiyoyin Turai suka nuna sha'awar sayan shi, ciki da Real Madrid. Haka kuma United na tattauna da Bayern Munich kan ɗaukar ɗan wasan Netherlands Matthijs de Ligt. Rafael Varane ya bar United a ƙarshen kakar da ta wuce, sannan ana tantama kan makoma ɗan wasan tawagar Sweden Victor Lindelof, wanda yarjejeniyarsa za ta ƙare a ƙarshen kakar da za a fara. Haka kuma Marseille na shirin ɗaukar Mason Greenwood daga Manchester United zuwa ƙarshen kakar 2029. Magajin birnin Marseille ya soki shirin ƙungiyar na sayan ɗan wasan a makon jiya. Duk da hakan bai hana masu cinikin Greenwood ba, wanda ake sa ran zai aiki ƙarshen coach Roberto De Zerbi daga kakar da za a fara ta bana. Rabon da Greenwood ya yi wa United ta mola tun 2022 bayan da aka tuhume shi da yunƙurin fyaɗe da cin zarafi, daga baya aka wanke shi da soso da sabulu a Fabrairun 2023.
Chelsea ta fara ɗaukar matakan ladabtar da Enzo Fernandez bayan da ya saka wani bidiyo a kafarsa ta sada zumunta, inda hukumar ƙwallon ƙafar Faransa ta ce ya ƙunshi waƙar wariya da katsanci.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu. Sai a biyo mu a shirin hantsi domin jin labarin wasannin. Yanzu a madadin Muhammad Annur Muhammad wanda ya haɗa shirin da Ahmed Wakili wanda haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabarinka nake cewa bisalam.